Babu ɗan adawa ko guda a jihar Kebbi da na ga ya fito yana nuna farin ciki ne da murna abinda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi da jami'an tsaro. Malam Abdullahi, ka taimaka ka tambaya min su, shin ba jama'ar jihar Kebbi ne ba su murna akan nasarar da mai girma gwamna da jami'an tsaro suka samu, ko kuma menene, Malam Abdullahi? Shin menene matsala adawa? In aka samu nasara, kowa ya hito ya bayyana cewa lallai mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi ƙoƙari, jami'an tsaro sun yi ƙoƙari. Wannan ina ganin shine adawa, ka yi adalci. Amma yanzu za ka ga mutane daga Ingaski ana ta kuwa, ana tawa sojoji abin nan, amma babu ɗan adawa ko guda da ya posting cewa wannan nasara da an ka samu. So wannan shi ke nuna muna cewa fa wayannan 'yan adawa ba abin da suke so ba, ba nasara suke so ba. Su abin da suke talla baƙin ciki da kashe-kashe shine abin da suka zo, shine a cikin kwandonsu da suke talla. Alhamdulillahi, jiya idan ka diba ko ina, especially ga ainihin masoya jihar Kebbi, kowa yana ta murna, wayanda suka fito a Ingaski. Za ka ga ana ta abun nan kuwa, ana ta sama sojoji albarka da jami'an tsaro. Kamar yadda na ce a kwanuka da muka yi hira da kai cewa gwamnatin jihar Kebbi tana iyakar ƙoƙarinta. To a wasu nasarori, a Malam Abdullahi, ba sai mun faɗi ba. So alhamdulillahi, gaskiya ta fara bayyana, wanda yake a jiya duk wanda ya hau a kafafen zumunta za ka ga abubuwan da suka faru. Sojoji sun samu nasara inda wayannan ɓata gari suka fito daga Sarka can cikin jihar Neja. Kamar yadda na ce, kilomita 5, 3 shigowa jihar Kebbi ta ɓangaren Makurdi. A jami'an tsaronmu muka ji labari. Kamar yadda na ce, mun daɗe muna ta monitoring ɗinsu, muna ƙoƙarin mu tarbe su, muna ta maganganu da jami'an tsaro da jiragen da a sama da na ƙasa da kuma ainihin jami'an tsaronmu. Allah ya ba mu iko da nasara, muka fatattake su, aka kwanta musu, aka kashe na kashewa, kuma alhamdulillahi aka ɗauko su mashukansu da kuma kingin abubuwa dai.
Amma a kiyasi, kamar misali 'yan bindiga nawa ne kuke sa ran cewa jami'an tsaro sun halaka?
Malam Abdullahi, har yanzu maganar da nake ma, wayannan barayi ko da ma matsalar su ita ce suna ganin kama suna da wayo. Idan ka zauna baka yi ƙoƙarin gano tactics ɗinsu ba da yadda suke operating, so za ka wahala sosai. Shi yasa ka ga mu jihar Kebbi, alhamdulillahi, a duk ta ko'ina ta ɓangaren Sokoto, Zamfara, Kebbi har Nijar, in suka shigo mu muna samun galaba su, saboda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya haɗa dukkan jami'an tsaro a ƙarƙashin ofis ɗina, wanda yake ni ke coordinating ɗin wayannan abubuwa. Kuma an riga an wayar masu ciyamomi na local government da kai na cewa a kilomita nawa in suka ji wayannan mutane tafe, so su sanar da ofis ɗina, mu kuma mu sanar da jami'an tsaro domin a shirya. Yadda kasan ana operation haka ake, yadda kasan ana haɗa abu domin a abun nan, haka muke zama cikin ofis ɗinmu mu yi organizing ɗin wayannan abubuwa. To a jin ga sunan tafe, su suna ganin suna da wayo, ina ganin sun rabu kashi wajen kashi huɗu ko biyar cewa za su ɗauke ma jami'an tsaro a abun nan. So Allah ba mu iko da dama, wanda yake muka lura da yadda suke operating ɗinsu, muka samu muka kwanta musu. Sannan kuma har yanzu maganar da nake ma, sun koma ba su samu nasara ba, amma kuma still muna nan a shirye, domin mun ji an ce suna nan suna gayyato dabobi dabobi cewa sai sun zo sun rama. Kuma alhamdulillah shirye muke, a koyaushe suka zo mu sake fatattakar su.
Amma misali kamar babura da kai magana cewa an taho da su da kuma wasu daga cikin makamansu, a kiyasi su kai nawa, tunda dai baka faɗi adadin mutanen da ake cewa an kashe ba?
Ana tantancewa ne, saboda kamar yadda na ce ma, har yanzu abin bai ƙare ba, saboda suna nan suna mobilizing. Mu yanzu ba wai ta mashuka muke ba da kinginsu, mu kuma muna nan muna ta ƙara shirye-shirye, muna ta ƙara haɗa abubuwan mu yadda za a yi in suka zo. To da end of the day, Allah ya yarda aka ƙare, za mu bayyana mutum nawa mun ka samu, mashuka nawa muka samu.
Amma me zai hana wani, musamman wasu masana harkokin tsaro na ganin cewa me zai hana shi wannan yaƙi da ake da 'yan ta'adda a je can a bi su cikin daji ko kuma maɓoyar tasu a fatattake su, maimakon a kwanta cikin gida sai sun zo?
Abdullahi, abinda nake faɗa ma, alhamdulillahi, na ji daɗin wagga tambaya taka. Mu jihar Kebbi, jihar Kebbi nake faɗa ma, kuma ni director security na jihar Kebbi, kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnan jihar Kebbi ne, ba na Neja ko na Zamfara ba. Mu muna faɗa ma, ko kuma ni ina faɗa ma, mu a jihar Kebbi cewa in sun ka shigo kilomita 2 zuwa 3, mu ba mu wasa, mukan fatattake su. Shi nake magana, ba muna magana da wasu jihohi ba. Ba mu sani ba dai, maybe kila, amma dai mu muna magana jihar mu, jihar Kebbi, kilomita 2, 3 in suka shigo, to insha Allahu za ka ji an ƙare da su.
Amma wasu na zargin cewa kamar ku a gwamnatance ku ne kuke jawo waɗannan 'yan bindiga suna kawo hare-hare a waɗannan yankuna na jihar Kebbi ta hanyar kuna zuwa kuna ba mutane kuɗaɗe, su kuma ake zargin cewa da sun ga gwamna ko kuma wasu jami'an gwamnati sun je sun kai kuɗaɗen nan, sai su zo su buge don su kwashe waɗannan kuɗaɗen.
Mala wallahi, wayannan kuɗaɗe, to ni ban san menene kake magana, wayannan kuɗaɗe ake ba mutane kyauta ko kuma ayyukan da mai girma gonan jiha ke yi na ba da kwangiloli da me da me. So ban san wani irin kuɗaɗe ake magana ba, ban san menene da kake ƙoƙarin, wayanne irin kuɗaɗe da gehen
Abinda wasu ke cewa kamar misali idan an shiga yankin Fakai, watakila barayin daji sun je sun yi ta'addanci, sun kashe na kashewa, jami'an gwamnati da za su fara zuwa wurin za su je ma al'ummomin wannan yankin da kuɗaɗe haka, har kuma a hito a kafafen yaɗa labarai ana bayyana cewa gwamnati ta kai tallafin kuɗi naira kaza. Sai ake zargin cewa wannan abin shi ke jawo waɗannan 'yan bindiga suna zuwa suna kawo wannan hari domin su da waɗannan kuɗaɗen da gwamnati ta kai.
Mala Abdullahi, mu ba mu ma bari a shigo a kashe. In dai kaga an shigo, to abu ne wanda yake Allah ya riga ya kawo shi, babu yadda mun ka iya. Amma mu duk bodojinmu da Zamfara da Neja da Sokoto, mu duk mun yi deploying ɗin jami'an tsaro wajen nan. In kaga sun shigo, to sun yi sauri, kamar yadda mun ka ce babu wani kama a jihar Kebbi. In kaga sun shigo, sun shigo ne ɓoye, su shigo su yi sauri su sheƙa. Sannan Malam Allah, abinda nake so in ƙara tsokaci shine yanzu alhamdulillah an samu nasara. Jama'ar jihar Kebbi sun tabbata aikin da mai girma gonan jihar Kebbi yake yi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, harkar tsaro. Malam Allah, har yanzu maganar da nake yi, babu ɗan adawa ko guda a jihar Kebbi da na ga ya fito yana nuna farin ciki ne da murna abinda mai girma gonan jihar Kebbi ya yi da jami'an tsaro. Malam Abdullahi, ka taimaka ka tambaya min su, shin ba jama'ar jihar Kebbi ne ba su murna akan nasarar da mai girma gona da jami'an tsaro suka samu, ko kuma menene, Malam Abdullahi? Shin menene matsala adawa? In aka samu nasara, kowa ya hito ya bayyana cewa lallai mai girma gonan jihar Kebbi ya yi ƙoƙari, jami'an tsaro sun yi ƙoƙari. Wannan ina ganin shine adawa, ka yi adalci. Amma yanzu za ka ga mutane daga Ingaski ana ta kuwa, ana tawa sojoji abin nan, amma babu ɗan adawa ko guda da ya posting cewa wannan nasara da an ka samu. So wannan shi ke nuna muna cewa fa wayannan 'yan adawa ba abin da suke so ba, ba nasara suke so ba. Su abin da suke talla baƙin ciki da kashe-kashe shine abin da suka zo, shine a cikin kwandonsu da suke talla. Amma duk aka samu nasara, Malam Abdullahi, ba su hitowa su yi bayani. Ka taimaka ka tambaya min su, shin menene matsala in aka samu nasara?
Ba su hitowa su yi abun nan. Kadi ba gani, kadi bibi shawukansu, babu ko mutum guda da mun ga ya hito yana sa albarka, yana addu'a Allah ya ba jami'an tsaronmu nasara. Amma yau in an ka ce
Amma darakta, abin da wani zai ce, ai dama haƙƙi ne da ya rataya kan ku ku kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Idan ma har da gaske ne, wasu za su ce ai abin da kun sauke na wanda ke kan ku ne, ba ku buƙatar sai wani ya zo ya yaba muku cewa ga abin da kuka yi kuma.
Ai abin da muke cewa a su 'yan jihar Kebbi ne, duk nasara da farin ciki da ya samu mutane Ngaski, matsayinsu na 'yan adawa, muna sa ran ya kamata a zo a yi farin cikin tare. In baƙin ciki ya zo, a zo a yi shi tare. To me yasa ba su talla farin ciki da kowa da suke ikirarin farin ciki suke son a samu nasara domin mutane su yi walwala? To an samu nasarar, me yasa ba su hitowa su nuna farin cikinsu? Mu ba mu ce su yi abin a'a, su nuna farin cikinsu shi muke magana. Yanzu bari in baka.
Ya, amma watakila wani zai ce watakila in aka yi haka kamar an yi riga malam masallaci, tunda dai matsalar ce ba gaba ɗaya aka kawo ƙarshen ta ba.
Ha, to mala wallahi in ba a kawo ƙarshen ta ba, me yasa su idan aka samu matsala ba su shuru, ba san matakan da muke ɗauka ba, ba su shuru har su bari su ga nasarori da matakan da mun ka ɗauka sannan su yi magana? Da a yau an ce ma, yanzu bari in baka wani good example. Nan fita birnin Kebbi akwai garin da ake ce Magoru. Wayanda muke kira local barayi sun shiga gidan wani sun ɗauke matatai. Bai wuce minti 2 ba na ga posting na cikin 'yan adawa cewa inna lillahi, an shiga gari kaza, an yi attacking, an yi kaza, an yi kaza. Kuma wannan abu a bala wallahi a barayi ne wayanda yake da 'yan cikin gari aka yi wannan abu. Abin da yasa na ce haka nan, sun shiga sun ɗauke shi. Take mai girma gwamnan jihar Kebbi ya umurce ni da ni da jami'an tsaro mu je garin nan, mu tabbatar da cewa mun zauna mun tattauna da mutanen garin nan ya za a yi kada abin ya sake aukuwa. Yanzu haka maganar da nake ma, bakin ofis ɗina ga jami'an tsaro nan, za mu mu cika alƙawarin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi na cewa yau jami'an tsaro za su kwana garin nan domin kada abin ya sake towa. To
Wato wannan kaga wannan abin da wani zai gani ya ce watakila yan adawa da kake magana cewa sun dora a kafafen sadarwa zamani kamar sun taimake ku ne, tunda sun gaya muku watakila abin da ba ku sani ba domin ku ɗauki mataki.
Mala online, bari waɗa ma, ko da jiya da shekaran jiya 12 ta ina cikin ofis ɗina, duk suna can suna bacci. Ina nan, muna nan muna monitoring ɗin mutanen nan, ga sunan sun fito. Mu kira jirgin sama, mu kira sojojin ƙasa. Duk suna can suna bacci. Sai safiya ta yi wani ya zo da gaskiya da ƙarya ya faɗa musu, za su zauna su saki kawai ba tare da sun tsaya sun bincika ba. Mu Allah ya azama wannan haƙi, mu mun ka san menene ke faruwa, mu mun ka san matsalar da annan, ba wai su za su yi towa su faɗa mana abin da ke faruwa ba. Kamar yadda na ce ma, wayannan mutane a yan gari ne, ba wuce minti nawa da ƙara mitin da su ba. Barayin suka kira sun ka ce ai mitin ɗin da aka zauna aka yi wajen da ta'aziyar da aka yi da ɗaya daga cikin ɗan gari an kai, kuma ya kira su ya faɗa musu. So wayannan sai ka ce wasu ne suka zo daga kam ko kuma suka zo da abin nan suka yi wannan abu. So wannan abu informant ne wayanda yake in ka ga ire-iren wayannan abubuwa, informant ne wayanda yake yan gari ne da su ne ake haɗawa ake wannan abu. Amma kuma alhamdulillahi muna ɗauki ɗaiɗai cikin wayannan informant. Yanzu haka maganar da nake ma akwai informant na Lakurawa da kinginsu wayanda yake suna nan suna ba mu haske da information in yadda wayannan abubuwa ke tafe. So wannan shi ke nuna ma cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai zo don wasa ba, especially wannan magana da ne wannan issue na harkar tsaro bai zo don wasa ba. Saboda haka ina kira ga jama'ar jihar Kebbi, 'yan adawa da kuma masoya jihar Kebbi da har wayanda abun nan, mu ba mai girma gonan jihar Kebbi haɗin kai, mu ba jami'an tsaron mu haɗin kai. Duk wani abu da muka gani wanda yake Zai iya kawo muna matsala da kinginsu, mu yi ƙoƙari mu haɗa ma hukumominmu, jami'an tsaro, ba wai mu yi ta tallar baƙin ciki ba. Don shi balakure ko kuma bandit in suka zo, ba san wannan jam'iyyar da yake ba, san wannan yake ba. So amma idan ka to da ƙarya da gaskiya, kana ta ganin maybe kila ta nan zaka nemi ƙuri'a, in an kashe mutane ka yi talla, su talakawa suna gani kuma suna ji, kuma ba wai ba san abin da suke yi ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.